Kana zagin wane ne ya riƙe kuɗi? To kai me kai wannan? Me kai? Abin da kai ya sunansa? Wa'ansu daga cikin 'yan kasuwa, akwai rahoto wanda ni ya same ni, shahida shahid ne ala zalik. Ko wani bawan Allah ya je gidan mai zai sha mai, sai ya ce wa mai gidan mai iya da ATM ko mai transfer? Sai ce a'a, ba zai karɓi transfer ba, ba zai karɓi ATM ba. Sai ce ya za a yi kenan? Ka san dai ba kuɗi yanzu a hannun mutane. Sai ce shi in dai ba shi da cash ba zai ba shi mai bai tafiyarsa. Sai wani ma'aikatan gidan man ya zaga ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, me ya faru?" Sai ce wannan mai gidan namu 'yan POS ne suka ce tara musu kuɗi za su siya agunsa. Yasa mai gidanmu ƙololi bai sani ba, ya ba mu ATM, ya ba mu transfer, ya ce in transfer ta shiga ku biya mutum ya tafiyarsa. Amma shi ne oganmu ya ce wallahi sai ya tara kuɗin da aka bayi ya yi ya siyar, din naira 100,000, naira dubu kaza, din naira 200,000, naira dubu kaza. Ko musulmi ne, kuma iya sallah, kuma iya azumi, kuma iya so a gobe alkiyama ya ta iya tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau fa irin abin da ake kenan fa, a yau irin abin da ake kenan. Ta ina za mu ga daidai? Ta ina za mu ga daidai? Mu gyara kanmu. Na rantse da Allah, idan mun gyaru sai Allah ya tirsasa wa shugabannin sun gyaru. Domin makamar kowa tana gun Allah, makwarkwadar kowa a gun Allah take. Mu gyara kanmu har in muna so mu ga daidai. Babu da adalci, babu da gaskiya, shi yasa al'amari in ya zo ɗan ƙanƙani zai rikita mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon gyara rayuwarmu, Allah ya ba mu ikon kaucewa haram, Allah ya ba mu ikon tsayawa kan halal. In Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka. Mi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ai haƙuri, akwai sako ga wa'ansu daga cikin ma'aikatan banki. Shi ma wannan abun a gabana ya faru sai karan jiya ran Laraba. Wata matsala ta kai ni banki, ba zan faɗi sunan bankin ba. Akwai wani bawan Allah mutumin Maiduguri, muna tare da shi, ana ta fama dai a warware matsalolin. Sai ce shi ɗan kasuwa ne, iya zuwa kasuwanni siyan shanu da dabbobi, amma rashin kuɗin nan idan ya je kasuwannin ƙauye baya samun ciniki, ba sa karɓar transfer sai kuɗi a hannu. Ya ce min amma a wannan bankin a yanzu aka same ni, ni sun sani na san su, idan iya son naira miliyan 100 ya rubuta za a bashi, amma zai ba su 100,000. Na rantse da Allah a gabana yake faɗa mu wannan, kuma a nan garin ma'aikatan banki ko musulmai ne. Ya rubuta cek naira miliyan 1 cash za a bashi, amma sai sallama 100,000. Irin wannan rayuwar fa ake bayan wa, irin wannan rayuwar ake. Ta ina za mu ga daidai? Ta ina za mu ga daidai? Allah ya mana albarka, Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana mai kyau a duniya da lahira. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, Allah ka jikan mahaifinmu, Allah ta'ala ka shirya da mu da zuriyarmu, Allah ka ɗora mu a tafarki madaidaici. Ya Allah, muna roƙonka abin da ke gaban wannan ƙasa na siyasa da zaɓe, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka sa son mu da ƙaunar mu ga ɗan takara ya dace da abin da kake so, ya dace da abin da kake ƙauna. Ya Allah, duk wanda ka kaddara ka bahi cikin ikonka, Allah ka mai jagora. Allah ba mu da zaɓi, Allah ba mu da dabara sai gare ka ya Allah. Allah mun tattara al'amuran mu duka min mai koma, duk abin da ka mana Allah shine mai kyau, kuma Allah kai masa jagora, Allah ka mana tsari mai kyau. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan hanyar daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukumur Rahman.